To ni dai saƙona ga al'umman jihar Kaduna ba ta wuce haƙuri da juna da kuma ƙoƙarin a zauna lafiya. A girmama bambance-bambancen da ake da shi, ya Allah na addini ne ko na yare. Domin Allah ya yi mu duka ɗaya ne, kuma bambancin addini da yare bai kai matsayin da zai sa a ce ana tada hankula ko ana ƙoƙarin kashe-kashe, har da ma bambancin siyasa. Domin zaman lafiyan nan ita ce babban abin da ya kamata mu yi, kuma sai da zaman lafiya sannan za mu samu ci gaba da ƙaruwar arziki. Ni kirana ga al'umman jihar Kaduna shine a zauna lafiya, a yi haƙuri da juna, mutunta juna, a kuma samu maslaha ta yadda za mu samu ci gaba. Sai kira na biyu, ga zaɓe yana zuwa. Wannan zaɓe dukkanmu 'yan jiha ɗaya ne, dukkanmu 'yan wuri ɗaya ne. Shugabancin nan Allah ke ba da shi. Ba dole ne wanda kake so ya samu yadda yake so ba. Kai ma ba dole ne ka samu yadda kake so ba. Yadda Allah ya yi haka yake faruwa. Namu sai dai mu yi haƙuri kuma mu yi addu'a. Bambancin siyasa ba zai sa ka hana wani ko bambancin addini ya bi ra'ayinsa ba. Saboda haka ina da kira ga ɗaukacin al'umman jihar Kaduna da Najeriya ma cewa a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari.